Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Cikin ikon Allah, Anwar ya yi registration ɗinsa, komai ya ci gaba da tafiya daidai. Rayuwarsu da Shahida ko ta zama abar kwatance ga duk wanda ya san su. Kowa na jin jinin ɗan uwansa na yawo a nasa jikin. Tun mutane na mamakin yadda suke son juna har abin ma ya zame musu jiki. Su kansu yadda suke nuna kansu ƙauna ba su san suna yi har haka ba, sai dai a gaya musu. Sannan hankali rayuwa ta ci gaba da juyawa, ta wani fannin ana samun ci gaba yayin da wani ɓangaren yake zamowa koma baya da babban naƙasu wajen bawa. Zuwa wannan Shahida sun shiga SS3 tam ɗin farko, a sannan ne Allah ya yi wa mahaifin Zunnura rasuwa. Hakan ya zama silar barin su garin Kano, suka yi ƙaura suka koma Katsina cikin dangin su. Dalilin kenan da ya sanya kusancin Shahida da Firdausi ya sake samun tagomashi mai yawa. Ta maye mata gurbin Zannura, yayin da ita da Zannura ya zama sai waya lokaci-lokaci. Idan suka yi waya tana sako mata zancen Firdausin tare da sake ja mata kunne kan ta hankali da ita. Murmushi Shahida ke yi yawancin lokuta, ta sake yarda Allah ne kaɗai ya isa ya haɗa zukatan bayansa. Har yau bata taɓa ganin wani abu mai kama da abin da Zannuran ke tuhumar Firdausi dangane da ita ba. Anwar ya samu ya kammala karatunsa cikin wahala da dagiya da kuma taimakon Antu Usaina, wadda ta sadaukar da dukkanin wani abu nata don ci gaban shi, yayin da Shahida ta zamo mutum na biyu da ta sadaukar da dukkan wani abu da take ganin ta mallaka saboda Anwar din. Bayan fitowar sakamakon sa, wani yayan abokinsa ya kira su ya musu tallan aikin dan sanda da za a soma ɗauka. Rimi-rimi suka yi komai da karame-karame da karfafawar gwiwar Shahida da ta dage kan sai ya je. Sai kuma batun tafiya tirenin ya taso, a nan ne ya sare saboda lissafe-lissafen abubuwan da za a buƙata daga gare su, wanda kusan duka harka ce ta kuɗi. Ko da wasa ba zai doshi Antu Usaina da wannan batun ba, saboda ya san cewa wahala ce da nauyi kawai zai dora mata. Sai ya shiga neman kuɗi babu ji babu gani, sai lokacin da tafiyar ta matso sannan shaidawa Antu Usaina ta masa addu'a sosai. Ranar da zai sallama da Shahida ta ɗauko bakar leda biyu ta dire masa, sai da ya gama kalla sannan ya ɗago yana dubanta. Bai san ma da wani baki zai mata magana ba, da wani harshe zai gaya mata yadda take a wajensa. Kaya ne da ta san cewa zai iya buƙata a ciki, wanda ko bata faɗa ba ya san akalla za ta kashe 5,000. Da hannu ta masa nuni dole ya shiru, tamkar ba za su rabu ba ranar. Jiya yake kamar idan ya je zai shekara ne bai dawo ba. Kwanan su uku a can, shi da wasu mutum biyar suna cin wuya saboda an ce sam babu sunansu cikin list ɗin. Ba wai kuma babu ɗin ba, yanayin ƙasar mu ne kawai. Waɗanda suka fi kowa rashin galihu an cire sunayensu daga list ɗin, an maida gurbinsu da na wasu. Hakanan suka tattara suka dawo gida. Ranar Shahida ce ta gan shi ya dawo, ba ƙaramin jin takaici ta yi ba, har kuka ta kusa yi. Shi ya dinga lallaba ta yana bata haƙuri. Duk ran da Allah ya hore min, abu na farko da zan fara ginawa Shahida shine makaranta. Zan yi irin makarantar da yaran masu kuɗi suke zuwa, irin makarantar da suke karatu. Zan zuba yaran masu ƙaramin ƙarfi su sami irin ilimin da yaran masu hannu da shuni suke samu, su samu gata da kulawa irin na yaran masu da shi. Shiru Shahida ta yi tana karantarsa, har cikin zuciyarsa maganar take fitowa saboda yadda hakan ya bayyana saman fuskarsa. Yaran marasa shi suna shan wahala matuƙa wajen neman ilimi. Bayan sun samu karatun da ƙyar, ya zamana karatun ya kusa zama na banza sakamakon yadda aiki ke musu wahala, wanda wasunsu daga ƙarshe sakamakon karatun nasu kusan daidai yake da takardar tsire. Nan ma ɗan shiru yana haɗiyar yawu sosai, lamarin ke sukar zuciyar shi. Sun jima suna tattaunawa game da halin rayuwa, sannan daga bisani suka yi sallama. Anwar bai gajiya ba, bai kuma sare ba, ya ci gaba da neman aiki ba ji ba gani. Burukansa ɗin nan guda biyu su yake fafutukar ganin ya cimmawa. Yana tsoron Shahida ta kammala sakandare ba tare da ya samu aiki ba. Babban burinsa a duniya su yi aure sanda za ta kammala makaranta, ya kuma tsaya mata ta karatu kamar yadda take so har sai ta ci ya ishe ta. Yana da burin yi mata halacci kwatankwacin ko ma fiye da yadda ta yi masa. Bayan wata 4, kallon shi take tamkar ta zabga masa mari, haka take ji. Sai dai hakan ba mai yiwuwa ba ne tunda ba tarbiyyar ta bace. Dawowar ta kenan daga gidan Anta Amina ya tsaida ta, san bata san yana biye da ita ba. Tun daga ƙofar gidan Anta Amina har cikin motarsa sai da ta iso layin nasu, ta shiga gida da niyyar ba za ta saurare shi ba. Yadda yake ta zabga aiki yasa Umma ta ce ta fita ta saurare shi. Haka nan cikin jikinta take ji kamar akwai wanda yake kallonta, kamar Anwar na wajen tare da su. A hankali ta kalli damanta, shine kuwa sanye cikin Jibgegiyar rigar sanyi da wandon jeans. Kasancewar ana cikin yanayin sanyi, ya yi kyau matuƙa, kai ka ce wani ne ko ɗan gidan wani ne. Kyansa ya sake fitowa, fitilun motar da ya bari a kunne sun haske shi sosai kamar yadda suka haske su. Idanunta cikin nashi sai ya ja da baya, juya ya soma barin wajen. Wani tashin hankali ya ziyarce ta, da wani baki za ta yi masa bayani? Ganin yadda hankalinta na wajen ya sanya saurayin shi ma juya yana kallon wajen, sai dai bai ga komai ba. Bata sake bi ta kansa ba, ta shige gida da hanzari. Wayar ta ta laluba, ta soma kiran layin Anwar din, sai dai har ta ƙara ringin din ta gama bai ɗauka ba. Hakan ba ƙaramin ɗaga mata hankali ba. Ba za ta manta ba, shekaran jiya suna hira yake ce mata, "Shahida, tsoro nake ji, gani nake kamar zan rasa ki, kamar kin fi ƙarfi na." Cikin mamaki ta ce, "Me kake faɗa ne, Anwar?" Murmushi yayi, sai dai ya taɓa zuciyarsa. "Shahida, kina kallon kanki a madubi kuwa? Irin ki ba ƙananan mutane ke auren ki ba. Ina tsoron kada wani mai motar ya sha gabana." Sosai ta ji haushi, har ma ta shige gida ta bar shi, ko sallama ba su ba. Da ƙyar ya sha kanta a waya. To jiya bai samu zuwa ba, kasancewar ya samu dan wani aiki yana kulawa da wani provision ɗinsa cikin unguwarsu. Ladan da yake bashi ba wani mai yawa ba ne, kasancewar kantin ba wani girma ne da shi ba, amma ya karɓa yana yi saboda ba mutum ba ne shi mai raina sana'a komai kankantar ta. Kusan ranar kwana tai tana kiran layin nashi, amma ko sau ɗaya bai ɗaga ba. Daga nashi ɓangaren hankalin shi a tashe yake, haka nan zuciyarsa ke wani irin tafasa, kishi ne ke cinsa sosai. Fargaba ta lulluɓe shi, fargabar kada a ce zancensa ne zai tabbata, zai rasa shahidansa. Duk sanda ta kira shi bai ɗaga ba, sai ya ji wani kunci na sake ziyartar zuciyarsa. Bai iya daurewa ba, yana jin kiranta na shigowa amma ya kasa ɗagawa. Daga bisani tilas sai kashe wayar duka, yana fatar ta haƙura ta yi bacci. Kwana 2 ba Anwar ɗin ba dalilinsa, haka ya ɗaga hankalinta, don har wajen kai sadaka bata gansa ba. Da yammacin kwana na ukun, bayan ta dawo daga kai abinci wanda yanzu ajiyewa kawai take wajen Baba Ado da ke wajen ya raba a aiko da bokitin, dan fiyar Anwar ya ce ta daina kaiwa. Shiryawa ta yi ta tadda ummanta zaune tana jan carbi. Bayan ta idar da sallar la'asar ta kalle ta ta ce, "Umma, zan je gidan su Anti Amina." Kai ta ɗaga ta dube ta, sannan ta shafa addu'ar ta. "Gidan Amina kuma? Makarantar fa?" Kanta ta ɗan sunkuyar tana wasa da farshenta. "Hadda ake karɓa, kuma ni na ba da tawa tun jiya." Dan jim ta yi sannan ta ce, "Shikenan, ki gaishe ta. Yawwa, ki ce mata yaushe za a fitar da ankon Umaiman, ki gaya mata lokaci yana ƙurewa fa." "Tom Umma, sai na dawo, zan raka ki yaya," cewar Mubina wadda ke shirin Islamiyya ta faɗa bayan ta watsar da hijabinta wajen. "Babu inda zaki, makaranta zaki je," cewar ummanta tana jiyo ihunta ta saka kai za ta fice tana dariyar rikici irin na Mubina. Daidai lokacin abin ta ya shigo, sai ta koma da baya tana masa sanda zuwa, yayin da yake tambayar abin da aka yi wa Mubina. "Wai gidan Anta Amina ta ce za ta bi ni, kuma Islamiyya za ta. Ke ina taki Islamiyyar?" "Hadda ake amsa Abba, kuma na ba da tawa tuni." "To masha Allah, dama ina son ganin ki." "To Abba, gani." Ta dawo tana dawowa saman kujera El tsugunno ta zauna. "Shahida, ina fatan ba wani abu ne ya shiga tsakaninki da yaron nan Anwar." "Abba, me ka gani?" ta tambaya a sanye. "Kwana 2 bana ganin sa yana zuwa." Shiru tai tana tunanin amsar da za ta bashi. Dukkanin su ummanta da abbanta wani irin so suke wa Anwar din. Halayen Anwar din abin so ne, nagarta gare shi wadda ta zama tilas ko waye kai ya burge ka. Baki ce komai ba. "Abba, in gaya maka?" Mubina da ke goge hawayenta ta faɗa. Harara ta Shahida ta yi, amma hakan bai sa ta fasa maganar ba. "Wani ne mai mota ya zo, Umma ta ce ta je ta sallame shi, shine yaya Anwar ya gan shi ya tafi." "Ubanki mai shegiyar magana," Umman ta faɗa tana kai mata duka. "A Hadiza, bar ta ta faɗa, ki ce kawai kin so mu shanshano wani ne. Ke Shahida, tashi ki tafi, ke ma za mu game da ke. Duk abin da kaga dama ka faɗa, tunda dai ba zuciya ta ka shiga ka hanki haka ba, shikenan, nagode Allah." Tun kan ta fice daga soran nasa ranta ya soma ɓaci, saboda ta ji suna gab da kaurewa da halayyar tasu da suka saba. Sai ta maza maza ma ta fice dan kada ta juya abin da wunin yau zai sa ta kasa walwala. San ba ta iya daurewa duk sanda wani saɓani ya haɗa su, tafi kowa jin zafin abin, tafi kowa shiga kunci. Ta rasa me yasa dukansu ba sa haƙuri da juna, ba sa haƙuri da juna, kowa kamar jiran kowa yake, kamar waɗanda aka saka wa hannu cikin mu'amalar su. Ba daɗewa ta isa gidan Anti Amina, ta tadda ta tana wanki, ta saka mata hannu suka gama tare. Tana ta tambayar ta Anwar kwana 2 bai leƙo ba, bata ce komai ba har sai da suka gama suka zauna ɗakin ta suna ninke wasu kayan da suka soma bushewa. "Anti, ni fa zuwa na yi ki mana sasanci da Anwar." "Sasanci kuma? Me ya haɗa ku kenan? Yau kwana 3 kuwa da zuwan shi ya gaida ni, ana ya gobe abin zai faru kenan." Shahida ta raya a ranta, bata san ma ya zo din ba. Jinin su ya haɗu da Anti Amina, gashi kuma ba wani nisa sosai tsakanin gidanta da na Anti Usaina, dan har zumunci ma yanzu suke ta sanadin su. Tsafta kwashe komai ta gaya Anti Amina, a take ta sa Shahidan ta kira shi, sai dai har ta gama ringin bai ɗaga ba. "Kin gani ko anti?" Shahidan ta faɗa idanunta na cikowa da kwalla. "Bari na kira shi da wayata," Anti Amina ta faɗa tana ɗaukan wayar ta. Ringin biyu ya ɗaga cikin girmama. "Anti Amina, da kanki?" ya fara faɗa cikin girmama. "To ya zan yi? Diyata ta ɗaga min hankali." Dariya ɗan Shahida ko ita mana, karki ƙona katin ki anti, bari na zo. Da kuwa ka taimake ni, kar ta fashe min, gata nan ta cika fam. Da haka suka yi sallama tana duban Shahidan. Shi ma a murya shi kaɗai ya isa kasancewa yana cikin damuwa da kewarki. Wani irin so kuke wa juna, Shahida? Kunya ce ta kama ta, sai ta soma sinna kai. Ba a minti 30 ba cikakke ɗaya daga cikin yaran Anta Amina suka shigo suna cewa, "Ga uncle, ga uncle." Da yake haka suke kiran shi. Anta Amina ta saka hijabinta ta ce su ce mishi ya shigo. A nutsa cikin sallama ya shigo. Ta ɗaga kai a hankali ta kalle shi, saboda ita kaɗai ta san yadda ta yi missing ɗin shi. Shi ɗin ma idanun shi na bisa kanta, ji yake kamar ya shekara 100 bai ganta ba, amma duk da haka sai ya gintse saboda tuno ganin ta da ya da wani. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya samu ya zauna, suka gaisa da Anta Amina, sannan ta soma tambayarsa, "Wai me ya haɗa ka da Shahida? Duk ka firgita min ɗiya." "Ta firgita ni dai anti, baki ga har rama nai ba?" Murmushi Anta Amina ta saki, yadda suke son junan nasu na bata sha'awa. Bai ɓoye komai ba ya gaya mata, sannan ya ɗora da cewa, "Wallahi anti, wani irin kishi ne da ni, ina da matuƙar kishi kan abin da nake so. Ranar da na ganta, wallahi anti, ban iya bacci ba." "To ka yi haƙuri Mr. Kishi, bari ka ji me ya faru." Ta shaida masa kamar yadda Shahidan ta gaya mata. Nan nauyar ajiyar zuciya saki, yana jin kamar an sauke masa katon dutse daga zuciyarsa, sai a sannan ya samu salama. "A ruɗe nake anti, Shahida ba ruwan mu bace mu talaka, hankali na a tashe ki, kada wani ya ƙwace min ita." Dariya ya baiwa Anti Amina sosai har sai da ta dara. "Kar ka damu Anwar, Shahida taka ce insha Allahu. Yo Shahida muka bata wani ba kai ba, ai ina jin fiya fiya za ta sha ta mutum." So sai Anti Amina ta baiwa Shahidin kunya har sai da ta ɗiba a guje ta shige ɗakin Anti Amina. Shi ma ya miƙe ya fice yana dariya. A ɗakin ta tadda ta ta dube ta, "To Laila Majanun, sai ki je ki same shi, tunda na kashe kes ɗin, sai ki kula a gaba." "Na gode Anti Amina ta." "Eh, kya ce haka mana, tunda na da miki da hasken rayuwarki ko?" Dariya ta tuntsire da shi, sannan ta miƙe ta zura hijabin ta ta fice. Yana tsaye a tsoron gidan amma ƙofar fita yake kallo. Ta ɗan tsaya kaɗan a bayan shi, a jikinsa ya ji tana wurin, sai ya juyo a hankali, idanunsa zube fes a kanta. Ta kuwa yi har sai da ya rage tazarar da ke tsakaninsu, sannan ya tsaya a hankali cikin wata murya da ke cike da mayan so ya ce, "Na yi kewar wannan kyakkyawar fuskar, wannan ruhin ya hana ruhi na samun barci, bari ya samu salama. Na cika da fargabar cewa na rasa hasken idaniyata, ashe abin duka ba haka ba ne." So sai kalaman shi suka sanyaya mata rai. Cikin daƙiƙu kaɗan ta yi ƙas da kanta tana fidda murmushi. "A'a, ɗago kanki sosai don na samu ƙwarin gwiwar faɗa miki albishir ɗin da na soyi miki tun nan mai mota ya kora ni." "Dan Allah ka daina zancen mai motar nan honi, haba." "Na daina," ya faɗa yana murmushi. "Na samu aikin kamfani, Allah ya taimake ki. Wani makocinmu ne ya sama min. Kwana 15 zan dinga aikin kwana, kwana 15 aikin wuni, za su dinga biya na albashi duk wata 15,000." Sosai fuskar ta ta washe da fara'a, tana jin farin ciki na ratsa ta, tana jin burin su ya soma ɗaukar hanyar cika. Rasa inda za ta tsoma ranta ta yi har sai da ya tsaya yana kallon ta cikin mamaki. Sun jima sauran gidan Anta Amina kafin ya sanya ta ta tattaro kayanta ta zo su wuce gida. Na fafe tsaida musu har ƙofar gida, sanda suka sauka ta zaro kuɗi za ta biya, ya harare ta ya ciro daga aljihun sai biya. Dariya kawai ta yi. Ko yaya idan yana da kuɗi ko iyakar su kenan jikinsa baya yarda ta yi masa hidima da kuɗinta. Nan ma sun ɗan jima kafin su sallama ta wuce gida, shi ma ya wuce. Cikin taimakon Allah ya soma zuwa aikinsa, sai dai babban kalubalen da ya soma fuskanta shine na rashin kuɗin mota. Tafiya ce mai nisa tsakanin unguwarsu zuwa kamfanin, haka yake niƙar gari ya tafi, duk da cewa ya saba tun sanda yana makaranta, amma tafiyar bata kai ta makaranta nisa ba. Sai kuma abincin da zai ci shi ma zai jiƙa kwakinsa ya sha, musamman idan aikin dare zai dawo da safe. Duka wannan bai dame shi ba tunda ya san cewa komai lokaci ne. Hakanan bai yarda Shahida ko Anti Usaina sun sani ba, saboda bai ga dalilin da yana da namiji zai dinga daura nauyi wa mata ba. A haka ya cinye watan shi guda, sai dai kafin cikar watan ya fada yayi baki. Hakan ya sanya Shahida ta sanya ayar tambaya akan shi. Ranar da ya amso albashinsa ya zo da daddare, duka ya zube mata albashin nasa yana dubanta. "Me zan yi da shi honi?" ta faɗa bayan ta gama saka musu tabarma. "Ina son ki ɗauki iya abin da ranki ya yi miki a matsayin albashin mijinki na farko." Kai ta girgiza, ta san ko ta ce masa a cewa zai bata isa ba, sai ta ɗauka, saboda haka ta san maganinsa. Da fara ta ware wasu kuɗaɗen ta ce wannan kuɗin kayan abinci da zai siyo ya dinga dafa yana tafiya da shi kamfani. Ta sake ware wasu ta ce ya sake ɗinka kaya kala guda, duk wata zai dinga kala ɗaya. Ta sake ware wasu ta ce ya riƙe ya ringa kashewa, sannan ta cire wani abu a ciki ta ce wannan ya kai wa Anti Usaina, ita ya fi cancanta ta sanya albarka. Next month kuma idan ya sake amsa to ya fara ajiya saboda lalurorin yau da kullum. Duk sai da ta gama kasafin ya cakuɗa kuɗin waje ɗaya sannan ya ce, "Ƙurunƙus, kin gama tatsuniyar taki? To ni ba haka nake so a yi ba. Da safe me muke ci idan zaki makaranta?" Baki ta ɗan cuno, ko ma me ya samu.
Good, ya faɗa yana cire wasu kuɗi ya aje. Indomi da kwai nake son ki koma ci. Idanu ta zaro tana kallon shi baki buɗe. Honey, me kake son faɗa ne? Abinda kunnuwanki suka jiyar miki, wannan kuma kuɗin kashewarki na wata guda. Kaga, dan Allah ka tsaya ka daina wani lissafin mana. Nan sayin za ta kaure tsakanin su, da ƙyar ya yadda da nata lissafin bayan ta masa alƙawarin wata na gaba ta yadda za a sa ta cikin kasafin. Sai dai duk da haka ya yi cancel kuɗin kashewarsa ya bata, dole ta amsa saboda ya kafa mata sharaɗi. Ko dai kaiwa Antu na ma ita ma cewa ta yi ba za ta soma amsa yanzu ba, ya ajiye wajensa za ta masa magana idan lokacin da ya dace yi. Haka ya dawo da su ya miƙa Shahida, shikenan nan sai banki na dinga tara maka, duk sanda kake da buƙata sai ka amsa. Washe gari kuwa ta sayi bankin ta zuba masa har da kuɗin da ya bata, ta nuna masa, sannan ta roƙe shi, dan ƙaunar da kake min kada ka ce a'a, za a tara ne ka siya abin hawa ko keke ne, ko baka faɗa min ba na san tafiyar kafa kake. Da ƙyar ya amince da shawararta, dan shi a san ransa ta yi hidimar gabanta kawai da su. Wata 4 cif ta fara aikinsa, komai ya soma tafiya babu laifi. Ta wani fannin abubuwa da dama sun soma sauƙi, cikin godiyar Allah da yadda da cewa komai lokaci ne. Cikin haka aka fitar da ankon bikin Umaima, wadda take kazance a wajen ta. Ranar da ta kawo musu ankon wani tai a gidansu har dare tana nan. Sanda ta tashi tafiya Anwar ya zo, Shahidan na wajensa. Mubina ce ta rakota tana nanata mata idan ta tashi dawowa ta kawo mata alawarta. Karasawa ta yi wajen su Shahidan tana mata sallama, daga bisani ta ce, ina zuba ido sai kin zo siyan ankon, kuma wallahi baki isa ba, ba wani ɗaya da zaki, duka biyun zaki. Ehe to ummata, ta faɗa tana hararta dan ba ta son ta tada zancen a gaban Anwar din. Sun riga da sun gama maganar su tun cikin gida. Da haka suka yi sallama Umaima ta wuce. Wai ina bankin nan kuwa? Ya tambaya. Ta ce da shi yana cikin gida, idan yana kusa da komin shi idan yana kusa. Bata ce komai ba ta shige gidan ta fito da shi. Bankin ƙasa ne ya amsa, sai ya sake shi ya faɗi, take ya fashe, kuɗin ciki ya bayyana. Baki ta buɗe tana zaton ita ce bata bashi daidai ba ya riƙe ya faɗin. Sai ta ji ya ce yauwa yayi daidai da yani kirgawa. Cikin mamaki ta duka ta soma taya shi haɗa kuɗin. Bayan sun gama haɗawa ya miƙa mata ya ce ta ƙirga. Cikin murna da mamaki ta ce, da gaske kuɗi wawaye ne, ban zaci za su kai haka ba wallahi. Murmushi shi ma ya saki, walwalar da take kawai ta ishe shi farin ciki. Ki je ki sayi anko ko kala nawa ne, sauran sai ki dinki, idan ba za su isa ba ki yi min magana. Ranta ta bata sannan ta ce, me kake faɗa ne? Kuɗin keken naka zaka bani ka ce na yi anko bayan sun kai kuɗin keke sabuwa har da canji? Kuma matinin Umma ta ce za ta yi min ɗaya, Abba guda ɗaya. Duk ban san wannan ba, abin da kawai na sani Shahida ta za ta saka kaya kamar yadda kowace mace za ta saka. Kada ki ce za ki yi min musu in dai ba so kike raina ya ɓaci ba. Kai ta dukar, Allah ya baka haƙuri. Dole ta fidda kuɗin ta sayi ankon kala biyu, mayafi da abin ɗaurawa. Cikin sati 3 suka shiga hidimar biki, amma hakan bai hana ta ganin Anwar ba. Shi ma hakan ya masa dama tunaninsa rashin ganinta. Ranar da za a yi dinner tun safe suna gidan kwalliya. Ƙarfe 5:30 na yammaci ya kira ta ya zo ganin ta tana ina. Ita ma yana ranta dan jiya ba su samu ganin juna ba, ba sa unguwar kwata-kwata, suna can aikin snacks. Ta kwatanta masa gidan kwalliyar ya gane gidan saboda cikin unguwarsu ne. Sanda ya iso tuni an gama mata tata, za ta wuce kuma gidan bikin ta saka kayanta kafin a soma ɗiban su zuwa wajen da za a gudanar da shagalin. Dan kwalinta hannu ta fito sauran gidan dan kada ya bata mata kwalliyarta. Dubansa ta yi yadda ya yi mata kyau cikin wani sabon yadi blue black wanda aka yi wa ɗinki irin na matasan zamani. Ba ta mancewa da ita ya shawara kafin ya sayi yadin, ta kuma zaɓar masa ɗinkin ƙarshen wata sanda aka biya salari ya cira a ciki yayi. Anwar na da wata baiwa ta daban, idan ya diresin kai kace shi ɗin wani ne. Daga kai yayi daga danna wayarsa da yake yana dubanta. Subhanallah ya faɗa a sarari. Wani azababban kyau ya ga ta ƙara masa, kai kace ba shahidarsa bace. Sai sak yana ci gaba da dubanta, abin ba ƙaramin dariya bai wa Shahida ba har sai da ta ɗan dara. Ya Anwar, wucewa zan yi fa, ana jira na tun da zan kake kallo na, sannan kuma kai baka ce komai ba, ta faɗa a shagwaba tana langwaba wuya. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya dube ta. Ba inda zan barke ki fita aka Shahida, gaskiya zuciyata ba za ta iya jurewa wasu su kalle ki haka ba a filin Allah wajen bikin da ke cakuɗe da maza da mata. To a yaya kake so na fita? Ta faɗa tana tuno baki, wanda hakan ya sake tafiya da imaninsa. Dan ƙaramin bakinta mai ɗauke da pink ɗin labba ya sha maroon ɗin jan baki. Mafita kawai ki wanke fuskar ki. Idanu ta zaro tana duban shi. Haba ya Anwar, haba dan Allah, ta faɗa kamar za ta yi kuka tana ɗan buga ƙafarta. Fuskar sai ya haɗe sosai, har ga Allah yana da wani irin kishi akan Shahida. Yana jin kamar zai mutu idan wani ya zuba mata idanu, bare akai ga batun furta yana santa. Ashe kuwa zaki shekara a soran nan, dan na rantse ba zaki matsa ko ina ba in dai fuskar ki da wannan kwalliyar. Ta san cewa da gaske yake, sai ta rasa ya za ta yi masa. Hakan yasa ta juya ciki ta yi wa amarya Umaima magana, ita ta zo ta roƙa mata alfarma, wanda daga ƙarshe ce sai dai ta cire eyelashes ɗin da aka ƙara mata dan nata ma ya ishe ta, sannan kuma a goge wasu abubuwan da Aka sa mata a fuska. Sai da aka yi hakan sannan ya ƙyale ta. Duk da haka a gaba ya saka ta, tana gaba yana binta a baya, sai faman sakin ajiyar zuciya yake. Duk da an rage kwalliyar, gani yake kowa ma kallon ta yake. A daidaita ya tare mata, bai bar ta ba sai da ya raka ta har ƙofar gidan bikin, yana mata sallama zai juya, ita ma ta tubure kan dole ya je wajen bikin. Ya san da biti hakan dan bai fiye zuwa wajen fata fata ba, to amma abin da bata sani ba, gata ta masa, dan har yanzu hankalinsa bai aminta ba da zuwan ta wajen ita kadai. Gani yake tafi kowace mace kyau, haka nan idanun kowane namiji yana kanta. Zan je na dawo, idan kun gama shirya ki man magana. Tana masa dariyar cin galaba ta shige ciki.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.